Ni ne shugaban masu kifi nan Bandur. Ni ne shugaban masu kifi nan Bandur. Kuma alhalin gaskiya muna nan muna sana'a lafiya lau, kuma muna zaune lafiya lau tare da 'yan uwanmu da abokan kasuwancin mu, kuma da su jama'a sauran 'yan ƙasa da muke tare da su. Duk muna nan lafiya lau, babu wasu matsaloli, alhamdulillah.
An zo na ga nau'in kifi daban-daban a wannan, kowane irin kifi kuka kawo wannan kasuwa?
A kifi muna kawo daga Maiduguri, sannan muna kawo daga Neja, muna kawowa daga Yawuri, muna kawowa daga Hadeja, muna kawowa daga Adamawa, nau'i kala daban-daban ne. Ko ina muna kawo.
Kamar wani irin nau'i ne kifayen?
Eh?
Kamar nau'in kifayen?
Nau'in kifayen akwai wanda ake ce ma mangala, akwai ɓarya, akwai asa. To sannan da yake da Hausa dai ana iya cewa yauni, ana cewa ɓarya, ana cewa tarauɗa da sauransu. Akwai da sauransu duk dai ga sunan kala-kala, hakikanin gaskiya.
Yanzu Hajji Aminu, me zaka ce wa mutanenmu na arewa masu yin kasuwanci da kuma mutanen nan gurin game da irin nau'in kasuwanci da kuke gabatar a kasuwan nan na harkar kifi?
A mu gaskiya alhamdulillah muna samun ci gaba ƙwarai, kuma mutane na shigowa kasuwancin namu. Wayansu za su gwada za su tsaya, wayansu kuma wayanda ke so da sauri so za su gudu gaskiya. Amma in ka bi a hankali, sana'a ce mai rufin asiri, dare da rana ana samun rufin asiri sosai ƙwarai da gaske, kuma wallahi alhamdulillah.
Kai ka kai tsawon shekara nawa a wannan sana'a?
A taƙaice na kai 30 da wani abu ina wannan sana'a, insha Allah.
To kai wani irin nasarori kake ganin wannan sana'a ka samu game da ita?
Akwai nasara ƙwarai. Na samu nasarori kala daban-daban saboda na samu rufin asiri cikinta, wanda na samu rufin asiri cikinta ƙwarai da gaske. Na farko na yi aure ciki, na je Saudiya, na kai mahaifiyata, na gina gida, ina da sauran abubuwa dai, kuma yarana ina ɗaukar ɗawainarsu, kuma ga matasanmu lafiya lau, mun zo da su lafiya lau, ba wata matsala, alhamdulillah.
To wannan ɓangare naka ne dai a taƙaice, wani irin gudunmawa kuke ba mutanen mu na arewa a wannan ɓangaren sana'a ta ta kifi?
Akwai gudunmawar da muke ba su sosai da sosai, don kaga mu gudunmawar da muke ba su mai mahimmanci a wannan sana'a ta mu ta wannan jiha, muna da kwamitin can Oyibo, so muna haɗawa da su duk shekara. Duk shekara a halin shekara muna iya haɗa miliyan 10, 15, 20. Za mu je gida marasa lafiyar mu da ke gida lokacin Kirsimet, za mu yi musu aiki kyauta. Duk wanda a garinmu da ƙauyen garinmu duk za a yi musu aiki kyauta. Kuma lokacin sallah babba, yanzu haka yau ɗin rana ce wadda za mu haɗa wayannan kuɗin daga a ƙarfe 4:30 na yamma za mu je mu yi musu waɗanda duk ba su da lafiya, tsaffi da gajiyayyi, kai har da wanda yake da hali in ya zo za a yi mishi aiki, babu wani bambanci. Muna haɗa wani bi miliyan 10, 15, 20 duk shekara, so biyu muke haɗawa a wannan gudunmawar da muke ba 'yan uwanmu na gida.
To a ƙarshe Jami'in, za mu so ka ba 'yan uwanmu matasa shawara da suke so kuma suke wannan sana'a taku, sannan kuma da fata alheri da mutanenmu na arewa, da kuma san mai son kasuwanci da kai ta zai same ka.
A duk mai son kasuwanci da mu, akwai lambobin wayan mu da sauransu, akwai lambobin waya da sauransu. Sannan duk mai son kasuwanci yana zuwa, in dai zai kamanta gaskiya to za mu yi kasuwanci da shi. Amma in mutum bai kamanta gaskiya, gaskiya ko ya shigo abin ba zai tafi tare da shi ba gaskiya. Alhaƙiƙanin gaskiya, Allahu insha duk wanda ya kamanta gaskiya muna kasuwanci da shi, muna haɗa kasuwanci da shi, kuma muna maraba da mutane su shigo wannan sana'a tamu saboda akwai alheri ciki ƙwarai da gaske, akwai ci gaba, akwai rufin asiri.
Namba waya ga koda wani yana buƙatar kasuwanci sun kasuwanci.
080 33 622 841 shine namban waya.
Ni ne?
Ni ne Alhaji Muhammadu Aminu mai kifi a kasuwar Bandur, chairman na masu kifi a kasuwar Bandur. Ni ne asali na ɗan haihen Kebbi ne, birnin Kebbi, kuma local government ɗin birnin Kebbi a cikin garin Ambursa.
Mun gode shi.